Zan nuna muku yadda za ku gano wayarku. Misali, idan ta ɓata ko aka sace ta ko kuma ka manta inda take. Assalamu alaikum. Masu kallon mu, barka mu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Ku danna alamar subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin shi zai ba ku dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Assalamu alaikum. Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasin da za mu nuna muku darasi ne mai muhimmanci. Ya kamata kowa ya tsaya ya kalle shi. Kuma ku ƙoƙari ku kalle shi har ƙarshe domin ku fahimci abin da muke nufi. Ba wani abu ba ne wannan, shine zan nuna muku yadda za ku gano wayarku. Misali, idan ta ɓata ko aka sace ta ko kuma ka manta inda take. Da wannan hanyar za ka gano ta cikin sauƙi insha Allahu. Shi nake so in nuna muku. Amma kafin mu je abin da nake so in nuna muku, da Allah ina so idan wannan shine ziyartar tashar naka na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, gashi nan da alamar ja, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Haka zalika idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, sannan ku yi comment, ku yi share, ku tura ma abokanku domin su ma wasu su amfana. Bari mu je ga abin da muke so in nuna muku. Abin da za ku yi da farko shine, idan wayarka ta ɓata ko ta faɗi ko an sace, idan kana da buƙatar neman wayar, abin da za ku yi na farko shine, abin da ya kamata ka yi, sai ka zo ka shiga Play Store ɗinka. Sai ka ari wata wayar wani, ka shiga Play Store kamar haka, sai ku yi downloading wannan application ɗin mai suna Google Find My Device. Kun gan shi? Ni na riga na yi downloading ɗin shi, ba sai na sake downloading ba. Amma ku lura da kyau, kun gani kusan mutum miliyan 100, sama da miliyan 100 suka yi downloading wannan application. Saboda kun tabbatar cewa yana da amfani. Za ku iya zuwa ƙasa haka, za ku ga bayanan mutane daban-daban waɗanda suke sharhi akan wannan application ɗin. Kun gan shi? Suna nan da yawa, amma ku tabbatar wannan shi kuka ɗauka. Zan ajiye muku link ɗin application ɗin a description. Idan kuka duba description za ku ga link ɗin zai kai ku direct zuwa wannan. In ma ba ku gan shi ba, to ga inda za ku bi ku shiga ku nemi wannan application ɗin. Abin da za ku yi gaba bayan application ɗin ya gama installing, sai ku danna open kamar haka. Idan ya kai ku open, a haka zai zo muku. Kun gani, ni already ina da account a kai. To amma abin da za ku yi, tunda idan a wayar wani ne abu zai nuna maka Google account da yake kan wayan tashi. To abin da za ka yi a gaba, sai ka zo ka danna a ƙasa sign in as a guest, ma'ana ba account ɗin da ke kan wayan ba kenan. Sai ka danna a kai haka. Kun gane? Zai kawo muku wannan fuskar. Sai ku zo ku sa account ɗinku. Misali. Kun gani? Sai ka sa account ɗinka, account ɗinka wanda yake kan waccan wayan fa, shi muke buƙata ka sa. Ba wai wani account, ba wai na account ɗin wannan wayar wanda ka ansa na wannan ba. A'a, account ɗin da ke kan wancan wayan shi za ka sa. Wanda kake amfani Gmail account ɗinka wanda kake amfani za ka sa a wannan wurin. Idan ka zo ka sa account ɗin haka, kamar haka, kun gani zai login. Kun gani? Kamar haka account ɗin zai login. Wannan duk misali nake muku. To haka fuska haka zai zo muku da application ɗin. Kun gani misali, Daga nan sama gashi nan sai ya nuna akwai wayoyi guda huɗu da aka ɗora akan da wannan account ɗin naka suke kai. To me za ka yi na farko yanzu? Wannan wayar ta hannuna yanzu Gionee ce FC. Kun ga wannan ba shi bane account ɗin. Gashi nan akwai Samsung C5, ba ita muke nema ba. Za ka zo nan gaba ka danna. Ga muna da ina da Nokia 2, Nokia 2, shi ma account ɗin yana kan shi, ba ita muke nema ba. Misali, sai ku zo ku danna nan. Akwai LG K8, shi ma account ɗin yana kai. Abin da za ku yi, sai ku danna. To kun ga wanda muke nema. Kun gani? Yanzu kamar yadda nuna muku, kun ga yanzu ya nuna ga location, ga inda wayar take. Ka gani? Ga location gashi nan a daidai kan map zai nuna maka. In kana buƙata za ka yi zooming map kamar haka, zai nuna maka ga sunan anguwan kamar haka. Gashi kuna gani. Kun gani? Kun ga map inda wannan ɗigon yake, gashi nan alama inda wayar take. Kun ga ya nuna maka ga sunan anguwan da wayar take kai tsaye. Kun ga kamar haka? To ta haka za ku gane ga location ɗin da wannan waya take. To idan kuma misali kamar ka manta wayan ne, kamar idan ka tana silent, ka aje ta a wani wuri, baka san inda take ba, shi ma za ka iya bin wannan hanyar don ka gane inda take. Misali, kun ga yanzu wannan a wayar yanzu tana da caji, ya nuna maka ga cajin da take da shi, ga network ɗin da yake kai. Sannan kuma daga nan gefe kuma ga idan wayarka tana silent ne, za ka iya sa ta yi ringing. Kun ga misali, sai ka je ku danna play sound, misali kamar haka. Kun gani? Kun ji ta fara wannan, kun sa ta tana ringing. To haka za ku yi. Kun gani? Misali kenan. To kun gani ko? In tana silent, kun gani, zan kusa za ta riƙa ringing, sai kun gane inda take. Kun ga ba tare da kun wahala ba. Sannan sai abu na gaba, idan wayar sace ta aka yi ko ta ɓata ne, za ka zo ka shiga nan gurin. Abin da za ka yi, za ka zo ka sa mata security. Kun gani? Ta nan za ka zo ka ƙirƙiri security ka sa a kan wayar. The device do not have access to enter password. Or to za ka iya sa mata security daga nan gurin. In ka bayan ka sa security, to ni saboda ba buƙatar kullewa ina nuna muku ne, shi sa na bi muku ta wannan hanya. To ta wannan hanyar za ku bi ku gane duk wayar da ta ɓata. Insha Allahu za ku gano inda take, har za ku communicating. Bayan ka sa security, zai bullo maka da wani shafi wanda za ka iya gane cewa ga wanda ya ɗauki wayan, in ya ga dama ya baka, in kuma bai ga dama ba. Akwai kuma zai fito maka da zaɓin da za ka yi erasing wayan daga nan saboda wasu information ɗinka ka goge su. Kun ga zaɓin nan daga ƙasa. To saboda wayar ban sa mata security ba, shi yasa bai fito min da wannan zaɓin na ƙasa ba. Gashi nan ya sa erase, erase. Za ka iya goge wayar daga nan, daga ko ina ne, ko daga cikin daji kake, za ka iya daddannawa ka goge wayar saboda information ɗinka kada wani ya amfani da su. To ta haka za ka bi ka gano wayar da aka sace ma ko ta ɓata, insha Allahu cikin sauƙi. Idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar namu na farko, Allah ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a riƙa sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma, ku danna mana like, yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan ku yi comment idan kuna da ra'ayin wani abu daban, ku yi mana comment in kuna da tambaya, sannan ku share ku tura ma abokanku domin wasu ma su amfana.